Ɗin ba misali a lokacin shi ma yaban annabin yake yi kake da sha'awa tun kana ƙaramin ko kuma wani
Eh, yaban annabi yake. Eh, yaban annabi yake. Na ɗaya ga abin na taso na gaya maka da shi a shi na tara a gidanmu ana yi, kuma sai ya zamana ga wani tsari an samu usulubi irin namu na da na iyaye, ai ba irin wanda mu muke yi ba ne yanzu.
Masha
Ka fahimta? Da abin da aka fi shekara 40 ka tambaya a Kano, da ka ji din kana in ana so a yabi annabi sai dai ka ji an ce gidan wane mai ishiriniya, gidan wane mai dala'ilu. A wannan lokacin ka gane waɗannan su ne abubuwan da ake yaban da su.
Kamar Eh, irin gidan su Malam Isiyaka Rabi'u, gidan su Malam Nafi'i.
Yawwa, a su wayannan duk malamai ne na Qur'ani.
Duk dai waɗanda muke koyi da su ne ai.
Yanzu kamar Gwammaja muna da gidan Malam Bala mai yafe.
Eh, ina jin sunan gidan Malam Bala mai
Yawwa, to duk ɗan ishiriniyan Kano ya san gidan Malam Bala mai yafe.
Gidan su Shehu Atiku kenan.
Yawwa, to kaga irin su wannan malam abin da suke yaɗawa.
Gidan su Mudi Salga.
Yawwa, duka wannan shehunai da malamai abin da suke yaɗawa soyayyar Annabi alaihi salam. To da irin wannan iyayenmu suka ginu. Ka fahimta?
Sosai sosai.
Dan haka an taso akan wannan, wannan ya fasa zuciya, sai kuma ya zamana an samu wancan ana yi ne da yaren da ba ma ji. Sai aka zo muka samu wanda ake yi da yaren da muke ji. Don haka sai muka ƙara ɗan farewa. Wancan ana yi mana da yaren da ba ma ji, ana karanta mana irin su ishiriniya, Alburda, Hamziya, irin su Wutiriya.
Su Diwani.
Yau wasu diwani, ka gane, ana karanta mana, ana jawo mana zauƙin shugaba, ana yi ana fassara mana, a ce nan kaza aka ce, nan manzan Allah aka ce, nan abu kaza na annabi aka faɗa. Sai kuma aka zo aka samu, sai muka samu ga wasu a kusa da mu suna yi da Hausar da muna jin abin da ake faɗa.
Abin yana kuma shiga zuciya kenan.
Kaga abin Yawwa, zai fi yi maka daidai.
Saboda yaren ka ne.
Abin da ake, yawwa, zaka fi saurin karɓar saƙo.
Sosai sosai.
To sai zamana an ƙara joyin da wannan yanayin. To kuma ana zuwa da ke da sirrin da shi aka taho daga gida. Sai ya zamana ana zuwa, tunda ni a lokacin ba ni nake waƙar ba, amma sai na zama kawai na shiga amshi daga zuwa na fa aka da makallau, kuma ina shiga duka na kama su, duk na buge su, suka daina yi, sai ni kaɗai.
Dama mai baiwa ne ai, kuma abin da ake so ne dama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wata'ala ya zama na ya bani sirrin ni kaɗai nake, wanda a lokacin akar makallahu wani abu na Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.